Kurɓa.
Amaryar shekara.
Kar ku sha maɗaci a so ba za ya zo da kyau ba.
Amaryar shekara.
Ciwo bai zama mutuwa ba, ka daina raba gumba.
Amaryar shekara.
Baka matarar shi kullum tana fargaba.
Amaryar shekara.
Ka daina karya mata gwiwa tun da kai ta zaɓa.
Amaryar shekara.
Hakan bai yi kyau ba, ka daure ka duba, hawayen ta tarba. Kullum tana kuka ba ta fice bakin ciki ba. Amaryar shekara.
Amaryar shekara, daure karki hadani, daure karki hadani.
San ka babu shi a rai ka gaba zai yiwu in saka ka nan ba.
Sannu da aiki.
Amaryar shekara san
A'a, sannu da zuwa, yaushe ka dawo?
Yanzun nan.
Sannu da zuwa, ka zo na barin jin ka maka ba.
Ki ba ki gajiya da aiki ne? Ki huta mana.
Wataƙila idan ina da rabo a zaman da za mu na shekara ɗaya, dalilin biyayya da zan maka sai in iya samun aljanna. To kaga ta yaya zan yi wasan rere da haka? Tunda na sa aljanna ta tana ƙarƙashin ƙafarka.
A cikin mata, ke farin ciki ce. Wurin kowa rayu a cikin inuwarki.
Me kake nufi?
Ki rayu da ni ba iya tsawon shekara guda ba, har ƙarshen numfashin. Na shaƙu da ki, na shaƙu da soyayyarki. Hakika ba zan iya jure rashin ki ba. Dan Allah Nadiya, ki manta da maganar yarjejeniya a tare da ni. Ke ba amaryar shekara ba ce a gare ni. Ke mata ce ta dindindin.
Ba zai yiwu ba, ka yi haƙuri.
Ban taɓa roƙon kowa komai ba, amma akan ki zan so ma. Dan Allah Nadiya.
Ka taimaka min ka tashi, bai kamata kana matsayin miji a wurina ka durƙusa a gabana ba.
Wannan suna daga cikin halayyarki da suka ƙara min kwaɗayin zama da ke na har abada.
Me kake nema a wurina?
Zuciyarki.
Ka yi haƙuri, ba za ka samu ba.
Ina so ki ajiye a ranki. Ba zan taɓa rabuwa da ke ba, sai dai mutuwa ta raba mu.
Dole ne ka rabu da ni, saboda ba mu yi aure a bisa yarjejeniyar rayuwa tare ba.
Hakan zai tabbata ne idan har saki a hannun keke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Na yau da na sani, san rai ya sa ba na ji kuma ban gani. An doka min gini.
Assalamu alaikum.
A zuciyata yayi sansani.
Assalamu alaikum.
Mijina da nake gani ba shi da lokaci na.
Sannu ranke daɗe.
Barka Mansur, sannu.
Amaryar shi
Wani abu yake damun ki ranke daɗe?
Ni kuma ta sani a gan.
Babu komai.
Shi so ruwan zuma ne.
Bai kamata ki ɓoye mana damuwar ki ba. Ranke daɗe. Kasancewar ki jigo a cikin asibitin nan. Dan Allah ki sanar da mu in akwai abin da yake faruwa.
Babu komai na ce maka, ka tafi ka ci gaba da aikinka, kar ka damu.
Ina fatan Allah ya yaye miki damuwar ki ranke daɗe. Na bar ki lafiya.
Ka daina raba gumba.
Amaryar shekara.
Baka matarar rashi kullum tana fargaba.
Na shiga uku.
Shekara.
Haka muka yi da kai Umar.
Mata gwiwa tun da kai ta zaɓa.
Dama ka yi auren nan ne domin ka ci mutunci na.
Hakan bai yi kyau ba.
Anya ban yi kuskuren haɗa Umar da Nadiya aure ba kuwa?
Tarba kullum tana kuka ba ta fice bakin ciki.
Bas Idan hakan ta faru akwai gagarumar matsala.
Buɗe kunnuwanki zance na kiyo riƙewa.
Amaryar shekara.
Kowane bawa da ƙaddararsa, mai kyau koko akasinta.
Amaryar shekara.
Kuma cikin rayuwar ga tabbas akwai sanadi.
Menene amfanin soyayyar da ba za ta amfane ka ba?
Menene amfanin yin soyayya da wacce zuciyarta ba ta tare da gangar jikinta?
Wata rana duk abin da yake nesa da kai zai iya kasancewa a tare da kai.
Banda ni. Ni daban nake da sauran, kuma ina da bambanci da su. Baka rasa komai ba Hamza, amma ka rasa soyayyar Anisa.
Baki rasa komai ba Anisa, amma kin rasa soyayyar Umar Faruk.
Ko da kuwa na rasa soyayyar shi, ba za ka taɓa samun soyayyata ba. Domin kuwa ni burina shine auren gwarzo a cikin gwaraza, wanda ya amsa kambu tun da ya fito da kaki.
Gwarzon dantse ba shi ake buƙata a fagen soyayya ba. Gwarzon zuciya shine wanda ya amsa sunan shi cikakken gwarzo. Amsawar hakan ne shine ya bani ci gaba da naci a kanki. Saboda ke tamkar gwal ce, burin kowa ya same ki. Amma ba kowa ne yake son mallakar ki ba domin ya alkinta ki. Wani zai mallake ki ne kawai ba tare da ya iya adana ki ba. Wani zai miki katanga da miyagu kamar ni ɗinnan.
Da a ce kalamai suna tasiri a kaina, da na daɗe da zama matar wani gwamna, ciyaman, minista ko kuma wani ɗan majalisa. Kai kuma wane ne? Wani suna ka amsa daga ciki?
Masoyi.
Masoyina yana tare da ni.
Masoyinki gashi a tare da ki, amma kin kasa bashi damar mallakar ki.
Dan Allah Hamza, ka gane nufina, ba zan iya cin zarafinka ba. Amma idan tura ta kai bango, zan iya aikata maka abin da ya fi haka. Ka jira lokaci, aure na ya kusa.
Da ni ko?
Sai dai gawata. Domin kuwa muddin ina numfashi, sai dai Umar Faruk.
Ko kin san wani abu ko Karima?
Mansur, sai ka faɗa.
Akwai wani abu da yake damun Hajiya.
Tabbas da akwai, saboda za ka ganta tana cikin damuwa sosai, sannan ba ta iya walwala, kuma ba ta iya aiki sosai. Wani sa'in ma sai ka ga hawaye sun cika idanuwanta.
Kai, Hajiya bata dace da zama a irin wannan yanayin ba. Mace mai kyakkyawar zuciya irin ta, walwala da farin ciki shi ya dace da ita.
Baka da ikon yin wani abu akai. Ba ƙaramin abu ba ne zai sa ka ga damuwa a fuskarta.
Shi yasa kaf ɗin asibitin nan ita ce madubi na.
Ba kai kaɗai ba, ita ce madubin duk wani wanda ya mallaki hankalinsa.
Allah sarki, sai dai mu yi mata addu'a. Allah ya yaye mata wannan damuwar da take damunta.
Haka ne, amin.
Amaryar shekara, amaryar shekara, amaryar shekara, daure kicin ya jarrabawa.
Aminu alaikum salam.
Shi so ruwan zuma ne, in ka sha ka ba ta kurba.
Kallo ake?
Amaryar shekara.
Kina da babban bako yau.
Kar ku sha maɗaci.
Wane ne wannan bakon?
Wani abokina ne, classmate ɗina wanda muke makaranta da shi. Mun daɗe ba mu haɗu da shi ba. Kawai sai yau Allah haɗa mu da shi. Ashe yana Gana, ni ban sani ba.
Allah sarki.
Aiman, bismillah.
Shi kullum tana fargaba.
Amaryar shekara.
Ka daina karya mata gwiwa.
Salamu alaikum.
Amaryar shekara.
Aminu?
Aiman sunan shi, ba Aminu ba.
Na shiga uku. Aminu, dama baka mutu ba?
Umar, wai me yake damunta ne? Anya lafiyar ta kalau kuwa? Ni fi suna na Aiman, ba Aminu ba.
Lafiyar ta kalau.
Idan duk duniya za su iya manta ka, A cikin lokaci kalilan, banda Nadiya. Idan za ka iya canjawa mutane sifarka da yanayinka, ka sani babu Nadiya a cikin lissafinka. Don Allah ka amsa min, ka ce kai ne Aminu na. Wallahi kai
Ke! Ya isa. Ban san ki ba. Ban taɓa ganin ki ba. Me yasa ki sana cikin masifa da bala'i a cikin ƙanƙanin lokaci ne? Yaya haka?
Wallahi kai ne Aminu na, wallahi Aminu na ne, wallahi kai ne.
Faruk, ka gaya mata ba ni ba ne. Ba ni ba ne. Ba ni ba ne wanda take nufi. Ba ni ba ne.
Wallahi ba sunanka Aiman ba. Aminu ne, wallahi Aminu na ne, ba Aiman sunanka ba.
Barka da warhaka muke.
Barka dai Mansur. Ya kai?
Gashi.
Bani da wata nutsuwa da zan karanta wani fayil yanzu, saboda haka ka shiga ciki ka ajiye min shi kan tebur.
To amma rai.
Dakata. Ban da lokacin sauraron wani dogon surutu, ka shiga ka yi abin da na saka.
Kowane bawa da ƙaddararsa, mai kyau koko akasinta.
Amaryar shekara.
Kuma cikin rayuwar ga tabbas akwai sanadi kiyo tunawa.
Amaryar shekara.
Nadiya! Nadiya!
Na san kana san da lissafi, to yau ne yarjejeniyar mu ta cika shekara guda cif. Don haka da wannan nake maka sallama da ban kwana, na tafi neman sanyin idaniyata, kuma kar ka damu, takardar sakina da ka ajiye a durowa na ganta. Don zan shiga gari neman Aminu, tunda kun karyata ni kun ce ba Aminu bane wanda na gani, amma ni na san Aminu na ne. Ina fatan za ka manta da Nadiya har abada, kamar yadda ni ma na manta da kai har abada.
Ƙarya ne Nadiya, wallahi ba zai yi na manta da ke ba. Ƙarya ne Nadiya. Ya zama dole na bi inda kika shiga na dawo da ke gidana da rayuwarta. Ban shirya ma rayuwa ba tare da ke ba. Ke ce ni, ke ce sukuni na. Kin saba min zama a tare da ke. Kin saba min da farin ciki. Kin saba min komai a tare da ke. Ba zan iya ba idan babu ke. Ina so ki sani, aure na da ke ba na shekara ɗaya bane, aure na da ke na dindindin ne. Nadiya! Nadiya!
Da za ki bani dama, da na zama jinin jikinki, ta yadda zan dinga yawo a duk jijiyoyin jikinki kuma na mutu a zuciyarki.
Ina so ka sadaukar min da Aisha Labiba domin cikawa mahaifiyar mu alƙawarin da ka ɗaukan mata.
Ka yi min laifin da ba zan taɓa yafe maka ba idan har baka je ka nemi yafiyar Aisha Labiba ba.
Dan Allah, ka yi haƙuri, ka sake ta wa mutuncin aure na.
Ki haƙuri da rayuwa Aisha. Ki haƙuri da ƙaddara. Ki jure duk wani abin da zai zo bayan bana rayuwa.
Hassan, ina son ki fiye da yadda yake ganin alamu a kan fuska.
Abubuwa guda uku bai isa imanta da su a cikin rayuwarsa. Uwa ba a canza ta a rayuwa, uba ba a canza shi a rayuwa, ɗan uwa ba a canza shi a rayuwa.
Wai me yasa ba za ka ɗauki ƙaddarar rashina ba?
Wannan auren, auren ce kana yi. Ma'ana miji a suna, kai kuma miji a aikace.
Aisha Labiba.
Ba mu da dangantaka da mata ta kusa ko ta nesa.
La ilaha illallah.
Mutuwa ta zama wajibi a gare ka ko saboda baka da kokoman da zai fanshi ranka.
Matukar kana son zaman lafiya tsakaninka da ni, kawai ka saki matarka Lauran aura.
Saboda Laure sai dai ka kashe ni, amma ba zan taɓa ruwa da ita ba. Kun me yasa mutane ba su da tunani ne? Oke, idan na taimake ka ni kuma in koma bakin titi ina a taimaka ma annabi wai.
To ai ko me muke jira mu cin masa hanya, don wallahi jinin ta ni ba zai ce a banza ba.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke gabatar muku da gawurtaccen fim ɗin Aisha Labiba.
Ka koyi gina rami da kanka.
Sai wani ya gina maka zai tafi.
Wacce ba ta so na ɗin ita nake so, ke kuma da kike so na ba na so.
Kai, ka san me kake faɗa kuwa? Tsintacciyar magen kake magana zaka aura?
Wanda ke gani ita ce ni, sannan kuma ta fi min kowa a ciki har da ubanka.
Ai tunda hannawa farin cikin ya lalace, to kowa ma sai nashi ya lalace.
Hausawa sukan ce wuya mabuɗin wahala, sannan inda tararrabi yake nan ɗarɗar ke samun matsuguni. Ta yi wulaƙantacciyar rayuwa game da wahala tare da faɗawa kaka na kayi, amma daga ƙarshe ta cimma muradi na ta ganin mijinta ya yi kuɗi. Kamfanin Harara Production ke gabatar muku da wannan shiri na Aisha Labiba.
Duk cikin ku duk wanda ya ƙara muzanta ta ko idan ba sai na fasa mar kai da bindigar nan ba shege nake.
Ki nemi koma a gurina, na miki alƙawari zan aikata miki, amma ban da maganan cewa a rabu da ke, domin ba zan iya ba.
Ni dai na yi maka tsakanin da Allah, da ka gani ga duniya ga Allah.
Ana wani lokaci kishi mata ya tashi sai hankali.
Labari gami da tsarawa Sada Musa Yarima, ɗaukar nauyin shirin Sadan Ɗan Sani, shiryawa daga zaɓaɓurin marubuci wato Abba Harara, ba da umarnin shirin daga matashi kuma fasihin darakto Nura Mai Shababu. Jaruman shirin Salisu S. Fulani, Tijjani Asase, Nasir Nama, Misbahu Amfara, Awal Isa Wais, Alasan Kwalli, Hajiya Aisha, tare da gabatar muku da sabuwar jaruma Shafa'atu Muhammad. Ku dinga samun wannan shiri duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku dai kada ku manta, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin zama ɗaya daga cikin ma'abocin kallon wannan ƙayataccen shiri na Aisha Labiba.
Saka min lambar ki.
Namba ta kuma?
Akwai matsala ne? Ina ganin ai babu matsala. Ko haramun ne, ko kuma na gaya miki wata kalma ce wacce ta saba wa shari'a.
Irin wannan kallo haka sai ka ce baka taɓa gani na ba?
Duk wanda ya ganki a haka ai ya tabbatar da cewar Hajiya ce.
Yadda ka mutu akan wannan yarinya, yadda kake bala'in santa, idan ta kasance mata aure, ya za ka yi?
Eh, ba mata aure bace ba.
Wallahi ni matan aure ce.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye, in an tantance waye ba zai gane ba.
Laifin waye?
Sarauniya ta Ummu Abiha, kin ga yadda kika yi kyau kuwa?
To ai kai din na musamman ne.
Bayan sai da aka gama wahalar da ni din.
To ai duk abu mai daraja sai an sha bakar wahala sannan ake samu. Ko ni din daraja ta bata kai ba ne.
Laifin waye? Rubutaccen labarin turka-turka da ke faruwa tsakanin ma'aurata 'yan alisa masu caccaɓa ado tamkar a gasar kyau.
Wato wani lokacin idan na kalle ki, kina mun kama da budurwar da bata taɓa yin aure ba.
Ki ai tamkar zinariya ce, samun ki sai mutum ya yi babbar sadaukarwa. To alhamdulillah, na gode Allah da ni tawa sadaukarwar na same ta cikin nasara.
Laifin waye? Labari Mustapha bin Adam, tsara labari Adamu Abdullahi, ɗaukar nauyi Mustapha bin Adam, shiryawa da kuma ba da umarni Adamu Abdullahi.
Dan Allah ka rufa min asiri, ina tare da mijina. Me yasa kunnen ƙashi ne da kai? Me yasa baka tsoron Allah ne? Anya kai mutumin kirki ne kuwa?
A'a, ni ban faɗa ba.
Umma Abiha?
Na'am, Abu Fatih.
Me yake so ne wai dan Allah?
Kai ƙasa ƙasa da muryarka. So kake mutanen ofis ɗin nan su fahimci abin da ke tsakaninka da 'yan aiki? Ko so kake a fara zargin ka kana da halaka da 'yan aikinka?
Ina wuni baba?
Haba, haba. Na karɓi dai ina wuni, amma ba maganar baba. Gurin ki na zo.
Waje na kuma?
Ƙwarai kuwa.
Minal ta wuce duk inda kake tunani domin ko shu'umin mace ce.
Wannan ita ce kaɗai hanyar da za mu bi domin azabtar da ita. Sannan ne kaɗai Minal za ta san cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne.
Laifin waye? Ku garzaya Altahar Media Global Concept da ke kan YouTube domin kallon wannan cakwakiyar a duk ranar Alhamis da misalin ƙarfe 7:30 na dare. Ku yi subscribe tare da danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora.
Dan Allah mu yi haƙuri da junanmu.
A duk yanayin da muka samu kanmu, kar mu ba maƙiya dama su yi dariya a kanmu.
Ni da kai haɗin Allah ne.
Duniya ta shaida.
Tare da juna.
Za mu rayu.
Tare da juna.
Za mu mutu. A kowace safiya, nakan tashi da farin ciki da ɗauki saboda na san zan ganki. Saboda sanki, ƙaddara ta ce, ƙaunarki halitta ta ce, rayuwa da ke tilas ina ce.
Na gaji da rayuwa da kai, ka fita daga cikin zuciya ta, Safwan.
Allah ya sa da hannunki bai ji ciwo ba.
Saboda juna.
Waye Samir?
Oh, bestie na ne.
Bestie.
Ya, ko da wani abu ne?
Ba komai. Ah, ni kan Salma, ina wannan ƙawar taki ne?
Aisha?
Yes, ita.
Sai dai kuma ba ta sallah ba.
Saboda juna.
Zuwa kai ka shiga min kicin ka ɗauko abinci?
Gani ne na ji na ɗebo wa dabbobinki abinci ɗazu.
To ko ubanka ne zai dawo duniyan nan, ina tabbatar ma ba za ka ci abincin nan ba har sai ka gama min aiki na.
Wannan ne ya bushe, na wanke sauran su ba su ƙarasa bushewa ba.
Anya wannan ka wanke min ya fita ma kuma?
Sun wanku mana.
Ya isa. Iya abin da ka iya kenan, cin tuwo shi ka iya.
Kin gama daga yau, kin gama wallahi, duk abin da kika mun yi miki.
Mai Sa'a Movies brings you another love teaser.
Shin me yake faruwa ne?
Me ke faruwa ne?
Lafiya.
Dole akwai abin da ya faru. Jikin sa sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah.
Kin san waye Butulu? Eh Umma, na sani.
Daman fa ni fa tun farko ba wani ƙaunar abun nan nake ba.
Kaga. Ka bar wannan magana kawai. Ba ku.
Ba komai kenan, ba abin da zaka iya yi?
Ba na gaya maka ba.
Ka san girman Allah, ko sama da ƙasa za ta haɗe.
Eh, saboda baka da komai a tsakiya, dole ka ce haka.
Majnunin So, Majnunin So.
Ina ji a raina akwai wata rana da za ta zo da ɗayanmu zai zama abin tausayin da sai an tausaya masa saboda zai yi babban.
Ya za ki riƙa yin irin wayannan maganganun? Wai duk lokacin da muka zo muka zauna ana hira mai daɗi sai kin ɓata mutum rai. Ni kin ga tafiyata.
In ka zo an jima ma ba za ka sami.
Majnunin So, Majnunin So. Produced by Abubakar Mesa and Musa Kaka. Co-producer Adam M. Kwaro. Executive producer Sunu Saidu Gaya. Story, screenplay and directed by Awal Usman Gano. Majnunin So, Majnunin So.
Yaro an ce ya je ya tone, don haka yaro bai tawakkali ba.
Shi ne sai ku kai su gidan mahaukata.
Gidan mahaukata?
Za ku iya samun sa a kan tasharmu mai suna Majanunin So. A yanzu haka muna ɗora shi. Ku bibiye mu don jin daɗin ku.
Amaryar shekara, daure karki hadani, daure karki hadani.
San ka babu shi a rai ka gaba zai yi in saka ka nan ba.
Amaryar shekara, san kirai da zuciya zauna.